Lalacin ɗan Najeriya, ba Najeriya wai ya kai hina gardama da hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wai har Banajeriya ne, ƙila ma mai ganin ahlus sunna ko ɗan wani babban malami na sunna zai ce wai aiki da hadisi shi ya kawo fitina. Wanda Malam Abubakar Gumi ya rayu cikin ƙasar ga tun kafin wani ya san wane ne. Wallahi babana ya yi kasance yana da kasusuwa wanda tun babu Ibrahim Arab tare da Malam Abubakar Gumi, shi ke jan aya da kanshi sai ya ci sumuni, sannan ya dawo yana fassara ba alarama, yana kiran mutane zuwa ga sunna. Har ya rubuta Al'aqidatu Sahiha bi Muwafaqati Shari'a. Wannan aqidar da malam ya rubuta, a ciki yayi bayanin bid'o'in da ke cikin wasu littattafan da malaman nan ƙasar sun dogara a kansu, sun riƙe kuma sun aza mutane a kai. Ta nan ne Allah ya bashi wasu ɗalibai, daga cikinsu akwai bajimin malami, Malam Ismail Idris, Allah ya rahamshe shi. Ya zo ya ɗauki wannan littafi ya fasa ma mutane, ya kakkaranta musu. Amma yanzu in littafi zan ce Malam Abubakar Gumi bai ma sai da aka yi aka haɗa ƙungiyar ba, kaza kaza kaza, saboda yana da wani ra'ayi. Wannan bai dace ba. Duk ɗan Najeriya shi ya san in dai sunna zai bi, uba ne Shehu Ɗan Fodiyo, ko ɗariƙawa kake ko shi'awa kake, ubanka Shehu Ɗan Fodiyo. To bayan ko ya wuce, in sunna zaka bi, ko kai awwa, ubanka Malam Abubakar Gumi ne. Ina fata ana fahimta. Sannan dolan ka ko kai awwa sai ka yadda da falalan Malam Ismail Idris. Ya yi ƙoƙari, Allah ya saka mai da alkhairi, amma ƙoƙarin shi kada ya sa ka tunkuɗi hancin Malam Abubakar Gumi ka soke kanka. Ƙoƙarin Malam Abubakar Gumi kada ka sa ka tunkuɗi hancin Shehu Ɗan Fodiyo, za ka hallaka kanka. Kamar wada wajen biya Shehu Ɗan Fodiyo, in ka wulaƙanta manzon Allah sai ka hallaka. Don haka dole mu zama masu ladabi, masu kirki tun nan cikin Tambuwal. Ina da shugaba, eh, wanda irin shugaba na agaji, dole ne in yi mai da'a, in yi mai biyayya. Ina da shugaba, eh, wane ne shugaban ƙungiya? Dole ne in yi mai da'a, in yi mai biyayya. Ɗabi'o'in da muke tashi da su mu matasa na ƙoƙarin zunkuɗa shugabannin, wallahi kuskure ne, na agaji ne ko na me. In kana musu, ka san da ba a girmama shugaba, ka jagoranci jajibirin unguwar ku bana, ka je irin surutun da zai faru gare ka. Ko liman kake, to liman ma aka ci ma mutunci, balle wani shi. Don haka ya ku jama'a, kirkin mawa ya taƙaita, dole sai mun dawo ga gyaran wannan al'umma. Kuma ku sani, yanzu in Tambuwal ta gyaru, duk wanda don a ce ɗanka ɗan America ne, ga gidan ubanka mai kyau da masallaci da makaranta da islamiyya da makarantar kara ka gada, amma har yanzu ka kasa gyara wurin, kana ganin wurin na nan wulakance. Mu ne har da laifukan mu, mu ne kuma za mu gyara, kuma Allah ya ba mu haƙƙin gyara, sai in ba mu gyara ba. Yanzu ni sami naka in tashi ina zagin wani shugaba, to wani aikin mini, aikin menene, menene na aikata, ina menene duniya ta amfani da shi? So nawa ni tsuguna gidan ubana ni kashi, fitsari nawa ni, dan bulo na gyaran gidan guda dubu nawa na kawo? Ya kamata in lura. To wannan musan ya cikin jinin jikinmu. Kuma a bi maganar shugaba na ƙarshe gaba ɗaya, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, don shi ma malam akan haka yake, shi kanshi akan haka yake, kuma akan haka ya rayu. Ba a taɓa faɗa da Al'imamu Abubakar Gumi ba akan cewa ka ƙibin Malikiya, ka ƙi mu. Wata rana wani mai tambaya, akramaka Allahu, yanzu idan na ɗauki Alƙur'ani ina karatu sai ne iska, an ce wai haramun ne, sai dai in aje shi in sake ɗauka, in yi alwala, in sannan in sake ɗauka. Malam Abubakar Gumi ya ce ƙwarai kuwa, in baka yi ba ka yi haram. Sai ya ce to ni na samu dalili kwakwara na cewa musulmi yana dama ya ɗauki Alƙur'ani. Sai malam ya ce shi kenan, sai ka ci gaba da aiki. Ai dama abin da yasa ina ganin baka gane ba ne, shi yasa ni ma fatawa da abin da ka yi sani. Shi ba ruwan shi, in za ka ga sunna kurun bi. Shekara nawa 'yan izalan mu lokacin suna sababbin musulunta zuwa ga sunna, 'yan matsala 'yan kaɗan sai su tashi su kwashi rigima, a shama mota a mai lokacin saboda ƙarfin imani, a tashi sai Kaduna saboda gardama kan matsala guda. Idan an ka je, malam ya ce kaza ne, amma ku je ku yi ta karatu. Sai mun ka bar karatu, mun wa malam da'a. Don haka wanda da ɗan izala ko ɗan salafiyya ko ɗan alkitabu wa sunna ko ɗan binnan ansaru sunna, in dai Najeriya yake ta arewa, kai in dai Bahaushe ne, to sai dai ya haƙuri, uban shi Malam Abubakar Gumi.
Amma ka sani ko babanka ya yi kuskure, ka'ida ne ka yi mai irshadi, tunda kai da'awa annabawa kake bi.
Na'am.
Da'awa Annabi Ibrahim. Wa zkur fil kitabi Ibrahim.
واذكر في الكتاب إبراهيم.
Na'am.
إنه كان صديقا نبيا.
Me ya faru?
إذ قال لأبيه يا أبت إني قد جاء لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا.
Lima ta'budu ma la To wannan ita ce abin da Annabi Ibrahim yawa baban shi, ya ce ya abati, ya baba, lima, dan me, ta'budu, kake bautan ma abin da ko ka bauta mishi, la yasma'u la yubsir, ba ya jin abin da kake faɗi kuma bai ganin ka lokacin da kake yi. Sannan wala yughni anka shay'an, bai tunkuɗe maka komai na azaba Allah ranar alkiyama. Babu, dan me kake yin haka? In Annabi Ibrahim na iya wa baba ne haka, in ka kai inda malamin ka ya kuskure sai ka bi shi. Yayi bai dace ba gare ka, don Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai koyar da mu haka ba. Ina fatan muna tare sosai. Kowa ya san wane ne wa Annabi Ibrahim, kuma kowa ya san wane ne wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ahlus sunna, dan izala, dan alkitabu wa sunna, dan ansaru sunna, dan salafiya, bai yiwuwa Allah ya ce yana wuri kaza, ka zo ka ce a'a, kuskure ne, ba a cewa haka nan. Mai mutunci bai cewa haka.
Na'am.
Ba zai yiwu ba. Allah ya ce Ar-Rahman ala al-arshi istawa.
الرحمن على العرش استوى.
Sai wani ya ce a'a, kai ba a cewa haka nan. To ai ka ce ba ka karanta ayar ba? Ai cewa kai Ar-Rahman ala al-arshi istawa da Hausa ne, ka kafirce ma ayar, ka bitince mata saboda ra'ayi malamin ka ya azama ra'ayi. To Allah ya sauƙaƙa. Dole ne mu ji tsoron Allah, mu bi nassoshi wa da suke. Don haka nan da malam ya kawo wannan bayanin na Abu Su'ud, wanda ya ɗebo shi cikin tafsirin Irshadul Aql Salim ila Mazayil Kitab Karim, a juz'i na farko, shafi na 232, wa naqalahu sahibu tafsirin Ruhul Bayan, shi ma juz'i na farko, shafi na 366. Wannan bayanin da malam yayi ya saba ma, ko in ce bayanin da malam ya ciranto ya saba ma abin da kuka karanta cikin al-arba'in an-nawawiyya. Menene kuka karanta? Hadisin Abdullahi dan Mas'udin radiyallahu ta'ala anhu, wanda al-Imam al-Bukhari ya hitar da hadisin fi sahihihi, wato namba hadisi na 3208, kuma al-Imam Muslim ma ya hitar da shi 2643. Qawluhu sallallahu alaihi wa sallam: inna ahadakum, lalle ɗayanku, yujma'u khalquhu, ana tara halittarsa, fi batni ummihi, a cikin cikin mahaifiyarsa, 40 yawman, sai ya kwana 40, nutfa, yana zaman maniyi, thumma yakunu alaqa, sannan ya zan gudajin jini, mithla zalika, misalin haka, thumma yakunu mudgha, sannan ya kasance tsoka, mithla zalika, misalin haka. Wata nawa kenan? Wata 4. Lallai ɗayanku ko wani iri ana tara halittarsa a cikin cikin mahaifiyarsa sai ya yi wata 4 chief. In ya yi wata 4, mai zai faru? Thumma yab'athu Allahu malakan, sannan sai Allah ya tayar da wani mala'ika, fa yi umaru, sai a umarci mala'ikan, bi arba'i kalimatin, cewa ya rubuta mai kalmomi guda huɗu. Wa yuqalu lahu, za a ce wa mala'ikan, uktub amalahu, ka je ka rubuta aikin da wannan bawa zai yi in ya girma ya hito duniya, dan sanda ne, soja, lauya, alkali, wani iri. Wa rizqahu, ka rubuta abin da zai ci da wanda zai sa da abin da zai mallaka, arzikinsa. Wa ajalahu, da lokacin jin ciwa shi, da lokacin rashin lahiya, da lokacin warkewa, da lokacin da zai ƙara rayuwar shi ta duniya. Wa shaqiyyun, sannan kuma ka rubuta in shaqiyyi ne, dan wuta, au sa'idin, ko mai arziki. Summa yunfakhu fihi ruh, sannan sai a busa cikin jikin mutum bayan yayi wata nawa? Wata 4. To sai wannan hikaya da malam ya ciranto mana ta Abu Su'ud take nuni ga cewa in namiji ne tun yana wata 3 zai fara motsi. Wa zai busa mai ne? Annabi ya ce sai mutum ya yi wata 4 sannan za a aiko mala'ika. Ita ko wannan kissa da malam ya ciranto a cikin wayannan tafsirai guda biyu, ita kuma ta nuna namiji yana fara motsi tun yana da wata 3. Malam za mu bi ga abin da ya ciranto ko annabi?
Annabi.
Shawara ce. Wa ya kamata mu bari, wa ya kamata mu bi?
A bar malam.
To shi malam me ya kamata mu ce? Allah ya gafarta ma malam.
Ina fatan muna tare sosai. Dan izala, in dai izala ce wadda aka kafa akan cewa izalatul biɗa wa Iqamatis Sunna, to bai faɗa da sunna. Don lokacin da kaga dan izala ya fara faɗa da sunna, ya bata, ƙarya yake yi, ba dan izala ba ne. Amma ai kowa ya sa amfanin ruwa, kuma ya san da su ake sha a gusar da ƙazantar cikin jiki, kuma a gusar da ƙazantar waje. Sannan sai an wanke gaɓoɓin da ke cuɗanya cikin abubuwa ake yin sallah. To haka mutum ya san da cewa ba zai zama ɗan izalatul biɗa wa Iqamatis Sunna ba sai ya miƙa ma Allah wuya gaba ɗaya, ya miƙa ma sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wuya gaba ɗaya. Kuma kada yawa Allah wani abu yayi tsammanin wai yayi ƙoƙari, eh, ai ni nayi kaza, nayi kaza. To wa kawa? Ko uba ɗaya da Allah ya yi ma kana iya biya? Ga wasu nan shaggu ba su ko da iyayen, kai har an yi ma uba, haka zo ka ce na ba da kaza, na gina masallaci uku, to wa kawa Allah sallah zai yi ciki? Kai ne adda sauran aiki. Don haka ya ku yan uwa masu taimakon addini, ku taimaki sunna, ku zo ku taimaka ma addinin musulunci don addinin musulunci ya ci gaba. Nan garin Tambuwal, da za mu mai da hankali mu ce za mu iya haɗa ƙarfi, muna iya assasa manya-manyan masallatai waɗanda za su iya cin biliyan goma goma, don masu kuɗinmu suna iya yin haka. Balma akwai 'yan Tambuwal ƙila waɗanda ko mutum biyu ko uku waɗanda suna iya yin wannan ma su ƙare, kuma dukiyarsu ba ta ƙare ba, su kuma bar kyakkyawan ambaton da har duniya ta tashi ba a mantawa da su. Menene wannan? Ba mai da hankali ba ne? To mu mai da hankali sosai, mu riƙi Allah subhanahu wa ta'ala, kuma mu bi annabi mu, annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da fatan muna tare sosai. An gane? Don haka macen da mijinta ya mutu za ta yi wata 4 ne da kwana 10. An fahimci wannan? Baiwa kuma wata 2 da nawa? Da kwana 5. Duk da yake wannan zance akwai saɓani ga wasu malamai, sai dai wannan shi ya hi shuhura nan wajenmu insha Allah. Don haka idan an samu wani malami ya yi wata fatawa mai ƙwari da dalilai, ya ce ga abin da sunna ta tabbatar, to ba faɗa ake yi da mutum ba, ƙoƙarin aka yi a gano ingancin abin. Idan an gano sai a bi. Ko fati mutum ya ƙirƙiro ya kawo, yawa akwai albarka, ba bin shi ake yi ba? To bale dai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, sunna shi mai kuka gani da Allah. Allah ka taimake mu, ka ba mu ikon ɗabbaƙawa. Fa idza balagna ajalahunna, idan suka kai ƙarshen ajalin iddarsu, to fala junaha alaikum ayyuhal awliya'u, ba laifi akan ku ya ku iyayen matan, fi ma fa'alna, ga abin da matayen suka aikata, fi anfusihinna, kansu, bil ma'ruf. Ta ƙara idda, ta je Kano ta ɗebo kayan bijin da kayan shafe-shafe da mayuka na gyaran jiki, ba na bilitin ba. Ta zo ta samo ƙwararrun masu kitso sun kai mata kitson ƙwarai, ta ci ado, ta samu telan ƙwarai, ta koyi tahiya, ta koyi rangwaɗa, ta hito don ta samu mijin da zai aure ta ya riƙa ta. A ce to wannan karuwanci ba a yi shi, ki zauna na cikin gidana, ni ban yadda ba. A'a, ba aikin ka ba ne, ta ƙara idda. Wala junaha alaikum, babu laifi, fala junaha alaikum, babu laifi akan ku in dai sun kai ƙarshen ajalin su na idda, fi ma fa'alna fi anfusihinna, ga abin da suka aikata ma kansu, bil ma'ruf, wallahu bima ta'maluna khabir. Duk abin da kuke aikatawa, da ku iyayen da ke hana 'ya'ya su yi ado don su sami miji na ƙwarai, da ku 'ya'yan da ke yin ado ku zama 'yan dadiro, wallahi don Allah na ganin aikin da kuke yi. Don haka ku ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, ku yi abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce. Sannan yaro ko